ما حكم ذكر أهل البدع والتشهير بهم في مواقع التواصل الاجتماعي؟
نعم، لأجل التحذير منهم. طيب، هذا تشهير بهم لأجل التحذير منهم والإنكار عليهم، هذا شيء طيب. نعم.
To su Hamid Faqi, Imam Ahmad ibn ma ansar sunna na Madina suke da zafin sunna a Madina, suka ce a'a, ba haka nan ba ne. An fahimta?
A'a, Dr. Ahmad Bamba. A'a, ba Ahmad Faki shi kadai ne suke da zafin sunna suka ce bai da kyau ba. Ai mun karanta maganganun malamai, malamai ko guda 100 za a kawo maka. Eh, ba Ahmad, ba Hamid Faki, eh, ba Hamid Faki kadai ba ne suka ce maulidi bai da kyau ba. Ba su kadai ba ne malam, ba su kadai ba ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Maɗaukaki kamar kullum yadda ya sanya mu cikin waɗanda za su ga wannan rana ta Litinin kenan, 11 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 18 ga watan 10, wato Oktoba kenan, shekara ta 2021 miladiya. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukaki da ya ƙara haɗa mu a cikin wannan masallaci domin gabatar da muhadara ta shida kenan a cikin silsilar muhadarori waɗanda muke yin su a nan, waɗanda suke da alaƙa da bidi'o'in shekara. Bidi'o'in shekara na huɗu da na biyar sun kasance ne akan bid'ar maulidi da kuma yin martani ga Professor Ibrahim Makari. Allah Maɗaukaki ya shigar da shi, ya datar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya, kuma ya karɓi rayukanmu gabaki ɗaya akan musulunci da sunna. A haka wannan tsayuwa ta shida kuma a lokacin da waɗanda suka kasance 'yan bidi'a an riga an yi musu martani, an riga an nike shubuhohinsu, an bayyana maganganu waɗanda ke ɗauke da hujjoji domin yi musu martani da kuma rufe bakinsu. To Allah Maɗaukaki kuma ya jarabci Mutane musamman a wannan zamani da waɗanda suke sanye da riga ta sunna, waɗanda su kuma suke tallafa ma waɗannan 'yan bidi'a ɗin, ta yanda idan aka saurari 'yan bidi'a, dama an riga an san cewa su 'yan bidi'a ne, dama an san cewa waɗannan mutane ba su da alaka da sunna, dama har gama garin mutane sun san cewa waɗannan ba ahlus sunna ba ne. To amma a lokacin da wanda mutane suke ganin cewa wannan mutumi ma'abocin sunna ne, sai kuma yayi kiran mutane zuwa ga wata kalma ta bid'a, yayi kiran mutane zuwa ga wata bauta ta bid'a, ko kuma ya karfafi wata bid'a, ko kuma ya fito yana bayar da kariya ga wani dan bid'a, to a nan shine musiba din take kasancewa mafi girma, saboda yadda mutane suke karɓa daga wayannan malamai din nasu da suka aminta da su, suke ganin cewa su ne za su haɗa su da hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suke ganin cewa su ne idansu, su ne madubinsu da suke a kallon duniya ta ilimi da shi. To idan ya kasance ana samun sabanin sunna, ana samun kira zuwa ga bid'a, ana samun ƙarfafar bid'a, ko kuma a ƙoƙarin labbasa addini, cakuɗa addini daga irin waɗannan mutane, to wajibi ne a samu waɗanda za su miƙe su yi martani ga shubuhohin waɗannan bayin Allah, sa'annan su bayyana cewa ga tafarkin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, kuma ga tafarkin muminai, domin gaskiya ta kasance ita ke jagoranci, sa'annan ƙarya ta ci gaba da kasancewa ƙasƙantacciya kamar yadda ma'abota ƙarya su ma suke ƙasƙantattu. Allah Maɗaukaki muke roƙo ya datar da mu, ya ɗora mu akan wannan gwadabe ɗare-ɗare, mu kasance a kansa har zuwa lokacin da zai karɓi rayukanmu. A cikin suratu Ali Imran, wato aya ta 7, Allah Maɗaukaki yana cewa huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Allah maɗaukaki yake cewa lalle hakika Allah shine wanda ya saukar maka da littafin nan, wato alqur'ani kenan. A cikin wannan littafi na alqur'ani akwai ayoyi muhkamatun, ayoyi muhkamai, ayoyi waɗanda ma'anarsu a fili take. Idan aka ce qul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kadai ne, manufa shi kadai ke bai da abokin tarayya, kowa zai gane wannan. Wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atuz zakata, kuma ku bayar da zakka. Kowa ya gane abin da larabcin yake faɗi. Sai dai mutum ya je kuma ya koyi yadda zai yi sallah din. Wannan kuma a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, wanda malamin sunna kuma zai dora maka, kamar yadda muka yi karatun nan a cikin littafin Akhbari. Duk wanda ya karanta Akhbari ya karanta muqaddima zai ga cewa mai Akhbari ya gaya mana cewa idan za mu tambaya kan addinin mu, wa yas'al al-ulama, kuma ya tambayi malamai al-muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda suke bi na sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba za mu je mu tambayi ɗan bid'a ba da son zuciya. To almuhim, wayannan ayoyi wayanda ma'anarsu a bayyane suke, Allah ya ce su ne mafi yawan ma na littafin Alkur'ani din. Su ne mafi yawan ayoyin da suke cikin Alkur'ani. Sai Allah ya ce daga ciki kuma akwai wasu ayoyi waɗanda suke mutashabihat ne, wayannan ayoyin waɗanda ma'anoninsu ba a bayyane suke ba, suna ruɗawa, suna rikitarwa. Allah ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun, amma kaga waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata. To kaga Allah ma yana karkasa mutane kenan daga cikin malamai ko kuma waɗanda suke nasabta kansu zuwa ga musulunci, zuwa ga da'awa, akwai waɗanda suke fi qulubihim zayghun, a cikin zukatansu akwai karkata. Kenan su ɗin karkatattu ne kamar yadda zukatansu suke karkatattu, sa'annan su ma suna karkatar da mutane.
Allah maɗaukaki yake cewa fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawili, sai su na riƙa bibiyan wayannan ayoyi na mutashabihat din, wayannan ayoyin da suke rikitarwa, wanda sai mutum ya koma menene Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara wayannan ayoyi, ko menene sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka fassara wannan ayoyi, ko almajiran almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallama suka fassara wannan ayoyi, domin ya fita daga cikin dimuwa, ya fita daga cikin rikici, ya fita daga cikin rikita rikita ta addini game da wayannan ayoyi din. To Allah ya ce su waɗanda zukatansu akwai karkata, sai suka kasance suna bibiyar waɗannan ayoyi domin neman fitna, domin neman fitna da kuma neman tawilin wannan alƙur'ani bisa ga tawili wanda yake ba shine madaidaici ba, imma domin su karfafi bid'ar su ko kuma su karfafi kafircin su. Allah maɗaukaki ya kiyaye. Kenan Allah maɗaukaki ya kasa mutane, sai kuma ya kawo labarin wasu kaso daga cikin malamai, ya ce wa amma warasikhuna fil ilmi, kuma waɗanda suke rasikhuna fil ilmi, waɗanda suka yi zurfi a cikin ilimi, waɗanda suka kasance sun yi nutsu a cikin ilimi, ma'abota sunna, ma'abota bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin ilimi shine sunna, kuma jahilci ya kai jahilci shine bid'a. Allah maɗaukaki ya kiyaye. Allah maɗaukaki ya ambata waɗannan kaso na mutane guda biyu, ya ce su waɗannan suna cewa amanna bihi, muminai waɗanda suke malamai, waɗanda suke rabbaniyye, malamai waɗanda suke masu nutsu a cikin ilimi, wanda Allah ya bi iliminsu. To su idan aka zo magana akan mutashabih na alqur'ani, kuma aka zo magana akan muhkamat na alqur'ani da mutashabihat na alqur'ani, to su suna cewa amanna bihi, mu mun yi imani da alqur'ani gabaki ɗayansa, kullum min inda rabbina, gabaki ɗayan alqur'ani da ayoyin nan waɗanda alamu ma'anonin suke waje, suke fili ga kowa da kowa, da kuma ayoyin nan waɗanda sai an koma an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma sai an koma turba ta magabata na ƙwarai za a fahimci fassarar su. To kullum min inda rabbina, gabaki ɗaya wayannan ayoyin gabaki ɗaya daga Ubangijinmu suka zo. Yawwa, to wannan aya daga cikin abin da ake rawaitowa shine abin da al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullah ya fitar da shi a cikin Sahih al-Bukhari da lamba ta 4273, yake cewa daga Aisha Ummul mu'minin Ummu Abdullah, an karɓo daga Aisha Ummul mu'minin Ummu Abdullah, duk wani mumini to uwarsa Aisha, Aisha radiyallahu ta'ala anha, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mata guda ɗaya da ya aura tana budurwa, kuma alqur'ani sukutan da guda Allah ya saukar da sura, suratul Nur, domin ya tsarkake wannan baiwar Allah, wannan mu'mina, wannan qanita, wannan da Allah ya wanke ta tun daga saman bakwai. Amma bakunan ƴan shi'a arna ba su tsira daga zagin, ba su tsira a manufa wannan baiwar Allah, wannan mumina da Allah ya tsarkake ta, to a bakin ƴan shi'a ba tsarkakakkiya ba ce. To almuhim wannan uwar mumine din take cewa tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya karanta wannan aya, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun, zuwa ƙarshe. Take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa fa idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, idan kaga wanda suke bibiyar waɗannan mutashabihat na alqur'ani, suna bibiyan waɗannan ayoyi na mutashabihat domin su kawo rudani a cikin addinin mutane, Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa ulaika alladhina samma Allah fahdharuhum, to waɗannan su ne wanda Allah ya ambata a nan, waɗannan su ne waɗanda Allah ya ambata a nan, fahdharuhum, dan haka ku tsorace su, ku kiyaye su, kar ku yi tafiya tare da su, kar ku zauna tare da su. Wannan shine fassara wanda magabata na ƙwarai suka tafi akai. Sa'annan kuma sun tafi akan wannan manufa, sun ɗauke shi a matsayin dalili daga cikin dalilai waɗanda suke bayani akan ginshiki na da'awa ta sunna, da'awa ta magabata na ƙwarai kenan, wanda ke ɗauke da yin tsoratarwa daga ma'abota bid'a. Allah Maɗaukaki ya kiyaye mu. To al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Abdullah bin Isa al-Andalusi al-Ilbiri, wanda ya rasu shekara na da 399, wanda shi ma aka fi sanin shi da Ibnu Abi Zamanin al-Maliki. Wannan babban malamin shi ma ba maliki ne, Allah madaukake ji kansa. Shi yasa wannan babban malami na addinin musulunci, wato Ibnu Abi Zamanin al-Maliki, wanda shi ma dan malikiya ne, Allah maɗaukaki ya ji kansa. Muna ta kawo maganganun malamai na malikiya ba dan komai ba sai kasancewar a mutanen yankinmu suna jinginuwa ne zuwa ga mazhaba ta al-Imam Malik bin Anas radiyallahu ta'ala anhu. Yawwa, to shi yasa muke daukowa domin ya kasance waɗannan hujjoji ne ake cirowa daga littattafan da suke karɓaɓɓu. Wa in kana kowane littafi ko kuma kowane malami wanda ya da'awa zuwa ga sunna ya kasance akan turba ta magabata na ƙwarai, hakika in ya zo da gaskiya tilas ne a karɓa daga gare shi, ko da ya kasance ɗan malikiya ne ko daga cikin Hanabila yake ko 'yan shafi'iyya ne ko ahnaf ne, duka wannan idan gaskiya ta zo, kai ko daga bakin arni ne idan gaskiya ta zo, to wajibi ne musulmi ya karɓe ta, domin ita asalin gaskiya daga Allah take, kuma Allah shi ne ma gaskiya ɗin. To almuhim, wannan babban malami yake cewa a cikin littafi mai suna Sharh Sunna nasa, ya ce walam yazal Ahlus sunnati yu'ibuna ahlal ahwa al-mudilla wa yanhauna an mujalasatihim wa yukhawwifuna fitnatahum wa yukhbiruna bi khalaqihim wa la yarawna dhalika ghibatan lahum wala ta'nan alaihim. Yake cewa kuma Ahlus sunnati, ma'abota sunna as-salafiyyin, ba su kasance sun gushe ba, kuma Ahlus sunna wal jama'a ba su gushe ba suna aibanta ma'abota san zuciya, yan bid'a kenan, ma'abota san zuciya mai batawa, kuma suna hali daga zama da su. Ko a cikin littafin Akhdari, Allah ya ji kan Ashir Abdurrahman al-Akhdari, shi ma ya ambata yana cewa baya halasta gare ka ka yi abota da fasiki, sannan kuma baya halasta gare ka ka zauna da shi ba da wani a larura ba. Zamanka da fasiki yana kan fasikancinsa, to wannan haramun ne, wannan haramun ne ka zauna tare da fasiki. Kuma daga cikin manyan fasikai akwai yan bid'a. Saboda menene asalin alfisku, fasikanci? Shine mutum ya saba umarnin ubangijinsa, shine ya sabawa umarnin ubangijinsa, in ma ya zo da abin da Allah ya hana, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ko kuma ya zo da, ko kuma ya ƙi yin abin da Allah ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi umarni, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a yi shi. Allah maɗaukaki yana bayani game da Iblis, yake cewa fa fasaqa an amri rabbih, sai Iblis ya saba, ya fasi, yayi manufa, yayi fasikanci kenan, ya sabawa umarnin ubangijinsa, ya ƙi yin aiki da abin da Allah ya umarce shi da yayi na yin sujada ga Annabi Adam alaihi salam. To yake cewa ma'abota sunna ba su gushe ba suna aibanta ma'abota a bid'a ko kuma ma'abota san zuciya wanda ke batarwa, kuma suna hani daga zaunawa da su, kuma suna tsoratarwa daga fitintinin yan bid'a. Wannan yana daga cikin alama ta Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a kowane zamani suna da alamar su, kuma wannan alama din ba ta kasancewa wai ta rabu. A ce eh, in kai Ahlus sunna ne a zamanin sahabbai to ga alamar kanan, in kuma kai Ahlus sunna ne a zamanin suwa ne ga alamar kanan. A'a, dukkanin ma'abota sunna a kowane zamani to alamun da ake gane su abu ne guda ɗaya. To wannan Ibnu Abi Zamani yake so Ahlus sunna ba su gushe ba suna tsoratarwa daga fitinar yan bid'a, wala yarawna zalika ghibatan lahum wala ta'nan alaihim, ko ba sa ganin hakan a matsayin wata giba sai su suke haramtacciya ko kuma suka ne wanda yake haramtacce akan waɗanda. Kenan yan bid'a sun cancanci a yi gibar su, a ambata wa mutane cewa ga abin da wani ke tare da shi, saboda haka a kiyaye shi, ga maganganun da wani ke kira zuwa gare su, saboda haka a kiyaye shi. Wannan shine abin da ya dace a ce kowane ma'abocin sunna ya kasance a kai, musamman ma malamai waɗanda su ne suke fitilin al'umma.
Idan suka kasance akan sunna kenan. Amma in suka kasance ba akan sunna ba, sai mu gansu suna baiwa 'yan bid'a uzuri, ko kuma suna kawo wasu maganganu waɗanda suke dacewa da 'yan bid'a, domin wannan bid'a ta samu ta sakat. Ahlus sunna wal jama'a ba sa yin shiru akan bid'a, suna miƙewa ne su bayani akan bid'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai tsoratar daga bid'a, ya kasance a muryarsa na ɗagawa, sannan har yanayin fuskarsa ma yana canzawa, kamar ka ce yana kintsa wasu sojoji ne da za su tafi yaƙi. To haka annabi sallallahu alaihi ya kasance. Amma wai yanzu an kasance ana lallabawa da yan bid'a, kuma ita karan kanta ma bid'ar ana lallabawa da ita. La haula wala quwwata illa billah. A bayan mun ji maganganun bijiman malamai waɗanda suka gabata, ambatan su ya gabata nan wajen malamai guda uku, ba wai su kenan ba, a sun zo ne a matsayin misali. In ba haka dukkan wani malami wanda ke kan sunna to yayi tsoratarwa daga wannan bid'a ta al-maulidin nabawi. An samu wasu mutane musamman a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, sallama Allah, an samu daga ciki akwai addiktor Ahmad, daga ciki akwai addiktor Ahmad, wanda ɗaya ne daga cikin jagorori na da'awa ta sururiya a cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Ya fito yana nuna takaicin shi akan cewa me yasa wai Ahlus sunna suke miƙewa suna tsoratarwa daga bid'ar maulidi, wai me yasa? To yake cewa wai Ibnu Taymiyya kansa sai da ya ce duk da cewa maulidi bid'a ne, amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyarsu na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ibn Taymiyyah kansa sai da ya ce duk da cewa maulidi bid'a ne, amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyarsu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin littafi na karanta, daga bayan littafin ne da ake yi sai aka cire wannan magana.
Za mu kawo amsa akan wannan gaba, kuma za mu kawo magana ta Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa, akan wannan gaba. Za mu kawo menene Ibn Taymiyyah ya faɗa, sannan kuma shin Ibn Taymiyyah yana karfafar wannan? Shin Ibn Taymiyyah shi ma yana ganin cewa a lallaba ne da bid'a din? Nas'alullah al'afiya wassalam. Haka ma daga cikin su waɗanda Allah maɗaukaki ya jarrabi wannan ƙasa tamu, akwai wanda ake ce ma digital imam, Nuru Khalid digital Imam. Shi ma ne yake cewa abin da nake son in faɗa shine Sheikhul Islami dan Taimiyya. Idan in ka ji an ce dan Taimiyya, to wannan sufaye ne suke kiran Sheikhul Islami Ibn Taymiyya da irin wannan. In ba haka ba, Ahlus sunna wal jama'a suna girmama wannan limami daga cikin jagororin sunna, da ma dukkan wani limami daga cikin jagororin sunna. Ko da a ce ya zo da wani kuskure, to idan suka zo suna rushe maganarsa, suna nema masa kuma gafara. Amma wa'annan da sunansu ya gabata haka gatsau aka ce haka ma Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah ya faɗa. Haka ma wannan yake cewa shine abin da Sheikhul Islami dan Taymiyyah a littafinsa Iqtida'u Siratul Mustaqim.
Abinda nake so in faɗa shine Sheikhul Islami ɗan Taimiyya a littafinsa Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, zan maimaita sunan littafin, Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, wato hukuncin da Siratul Mustaqima take yi na asaba wa 'yan wuta, kar a yi kama da su. A cikin wannan littafin sai ya ce za ta yiwu mai maulidi ya samu lada, za ta yiwu mai maulidi ya yi mai ya samu lada, ladan mai san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ladan bid'ar ba. Tara mutanen da ya yi a wajen Shekul Islami ɗan Taimiyya laifi ne, bid'a ce. Amma abin da yake yi a cikin taron na san manzan Allah da ke cikin zuciyar shi da ya ingiza shi zuwa ga wannan, To wannan ibada ce da zai samu ladanta.
To shi ma da ya kawo waɗannan shubuhohin nasa, yake cewa daga cikin ababen da yake faɗa, waɗanda suke bibiyar kafafe na watsa labarai na zamani kamar su Facebook, su abin da ya shafi WhatsApp da kuma su YouTube, duk za su ga irin waɗannan maganganu. To daga cikin abin da aka ji daga wannan bawan Allah shine wai yake cewa shi ya sa Farfesa Makari ya yi kwanan nan, ya yi wata magana da take ta yawo kwanan nan cewa wanda baya maulidi ma ba musulmi ba ne, amma sai ya yi tawilin maulidin ya ce domin maulidi shine ƙaunar manzan Allah. Kaga ba haka Ibrahim Makari ya faɗa ba, ai mun ba shi amsa a nan wajen zama wajen guda biyu. Ibrahim Makari cewa idan wanda baya maulidi ba musulmi ba ne, yake cewa saboda ma'anar maulidi shine ma'ana shine manufa tunawa da ko kuma murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai tawili ya kawo cewa ai dukkan wani musulmi ma kenan shi ma yana maulidi, sai dai musulmai suna da hanyoyi mabambanta na yin maulidi. Muka kawo maganganun malamai da suke kora wannan kuma suke tabbatar da cewa ba maulidi ake yi ba. In kana so kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kai azumi a ranar Litinin kamar yadda magana ta gabata. Kenan wannan din yake cewa Ibrahim Makari yayi tawili, yake cewa ai ƙaunar, don haka duk wanda baya ƙaunar manzon Allah ba musulmi ba ne. To kaga tawili ne wannan yayi, akan tawili ko ba za ka tsaya kana fitina ba.
Kusa ana fahimta, shi yasa Profesa Makari yayi wata magana da take ta yawo kwanan nan cewa wanda baya maulidi ma ba musulmi ba ne, amma sai yayi tawilin maulidin ya ce domin maulidi shine ƙaunar manzon Allah, da haka duk wanda baya ƙaunar manzon Allah ba musulmi ba ne. To kaga tawili ne wannan yayi, akan tawili ko ba za ka tsaya kana fitina ba.
To kaga tawili ne wannan yayi, akan tawili ko ba za ka tsaya kana fitina ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah maɗaukaki ya bayyana cewa a cikin Alqur'ani mun karanta ɗazu, Allah ya ce wa annal ladina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a tawili. Sai kuma wannan ya fito ya ce wai akan tawili ba za a tsaya ana fitina ba. Menene fitina? Wai fitina shine mutum ya miƙe ce yin maulidi bid'a ne, shine mutum ya tsaya ya miƙe ana sa maganganun malamai ya ce wai wannan bid'a ne. Nas'alullah al'afiyata wassalama. A lokaci ya kusa karewa, amma a gurguje insha Allah ta'ala za mu kawo daga cikin maganganu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, saboda mun ɗauki littafin nasa Iqtida'us Siratal Mustaqim ɗin nan, kuma mun bi duka inda maganganun nasa suke saboda amana. Daga ciki akwai abin da yake cewa wa kadhalika ma yuhdithuhu ba'd an-nasi imma mudahatan lin-nasara fi milad Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ta'ziman lahu, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabbati wal-ijtihad ala al-bid'a min ittikhadhi mawlid an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam 'idan ma'a ikhtilafi an-nas fi mawlidihi, fa inna hadha lam yaf'alhu as-salaf ma'a qiyam al-muqtada lahu wa 'adam al-mani' minhu. Ibn Taymiyyah yake cewa haka ma abu daga cikin ababen da mutane suke kirkira a cikin addini wanda ke zagayowa na shekara-shekara shine abin da wasu daga cikin mutane suke yi, in ma dai kasance koyi ne da nasara a cikin a milad na Annabi Isa alayhi salam, Christmas kenan. Yake cewa ko kuma domin san Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa kaiwu Allah ya saka musu akan wannan soyayya da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowane musulmi Allah zai ba shi sakamako akan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun faɗa cewa wanda baya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafiri ne. In kana neman arne, duk wanda ya miƙe ce shi baya san Annabi sallallahu alaihi wasallama arne ne. To kenan domin suna yin haka ne, malam yake cewa la'alla watakila Allah ya ba su lada saboda wannan soyayyar da suke yi da kuma ƙoƙarinsu, amma fa Allah ba zai ba su lada akan bid'a ba.
Allah baya ba da lada ga baki ɗaya akan bid'a. Kenan Allah maɗaukaki baya ba da lada akan bid'a. Kenan kamar yadda karatu zai zo gaba insha Allah ta'ala, ita ibada ko da mutum yayi saboda Allah, to dole sai kuma ya kasance yana bibiya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu misali jihadi ba shari'a ba ne, shari'a ne na Allah. Akwai ayoyin jihadi a cikin Alkur'ani, akwai ayoyin jihadi a cikin hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To amma sai mutum ya zo sai ce saboda kyakkyawan niyyar da nake yi, ni zan gabatar da jihadi a cikin wannan kasuwa ɗin. Akwai wanda suke aikin suke sai da kaya na haram, imma dai suke sai da kaya na haramtattun mai ko abu makamancin haka, saboda haka ni zan tsaye da jihadi a kansu. Kaga wannan mutumi bai bi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yin jihadi ba, amma kuma niyyarsa mai kyau, yana so ya aiwatar da abin da Allah ya ambata. Sai ya ce shi bari ya fito. Na ɗaya kaga ya saba wa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama na kasancewa jihadi sai a bayan shugaba, sai a bayan shugaba. Na biyu kuma ya zubar da jinanan musulmai akan abin da ba a zubar da jinanan su. To Allahumma almuhim shine ko da a ce niyyar mutum ta yi kyau, ko da yana ganin cewa kariya ga addini ne. Yanzu misali yan Boko Haramun, me niyyarsu? Niyyarsu shine wai suna so su kawo gwamnatin musulunci, amma sun zo da abin da yake daidai. Kaga niyya ko da ta yi kyau, to dole sai ya kasance an dace da shari'ar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To wannan yake martani ga wannan magana ta sa, Allah maɗaukaki ya ji kansa, yake cewa tare da mutane ma sun samu saɓani akan yaushe ne aka haife Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Daga cikin maganganu akwai magana ta Ibn Kathir, Allah maɗaukaki ya ji kansa, inda ya kawo ayan nan ta cikin suratul Kahfi, a inda Allah madaukake yake cewa wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Suratul Kahfi aya ta 110. Ibn Kathir Allah madaukake ji kansa yake cewa wa huwa yake cewa wa hadani yake cewa subhanallah yake cewa wa hadani rukna al'amal al-mutaqabbal. Wa'annan sharuɗa guda biyu na yi dan Allah da kuma biyayya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine al'amal salih. Duk wani aiki da kai inda
الله إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Faɗinsa cewa wai ba za a yi inkari a cikin abin da ya shafi tawili ba. Kenan su makaran kansu waɗanda yake cewa waɗanda suke yin tsoratarwa daga bid'o'i ko kuma waɗanda suke tsintar maganganun wasu malamai suna musu martani cewa wannan wai buɗe ƙofa ne na Boko Haram. Wannan ƙarya ne, saboda su makaran kansu 'yan Boko Haram ɗin ai tawili suka yi, suka ja ayar Allah ba a yanda ake janta ba, suka fassara ta ba a kan tawilinta na gaskiya ba, sai suka je suka harbi wanda ke sallah a cikin masallaci, tawili suka yi, suka je suka sanya bomb a cikin kasuwa ko a matattara ko a tasha da nufin cewa wai su suna jihadi akan tafarkin Allah. Ai su ma tawili suka yi, ai tawili suka yi suke yin suicide, suke yin ƙunar bakin wake, ai su ma tawili suka yi. Sa'annan cewa wai ba a yin inkari ga wanda yi tawili, wannan ba tafarki ba ne na malamai, baya da alaka da ilimi ko ta kusa ko ta nesa. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali alaihi rahmatullah, Al-Hafiz bin Rajab Al-Hanbali Allah madaukake ji kansa yake cewa wala farqa baina at-ta'ni fi ruwati alfaz al-hadisi, kuma babu bambanci tsakanin suka akan masu rawayar hadisi, a ce malam wane yana ruwayan hadisi amma da'ifi ne, Ko kuma a ce yana yin ƙarya a cikin ruwayarsa, ko kuma abin da ya shafi haka. To ya ce babu bambanci haka. Wala tamyizi baina man tuqbalu riwayatuhu minhum wa man la tuqbal, kuma babu bambanci tsakanin a bayanin wanda za a karɓi ruwayarsa daga cikin ma'abota hadisi da kuma wanda ba za a karɓi ruwayarsa ba. Wa baina tabyini khata'i man akhta'a fi fahmi ma'anil kitabi was sunnah, kuma babu bambanci tsakanin yin bayani akan kuskuren wanda yayi kuskure a wajen fahimtar ma'anonin alqur'ani da sunna. Wa ta'awwala shay'an minha ala ghairi ta'wilihi, kuma yayi tawilin wani abu daga cikin maganar Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba akan tawilinsa ba, ba akan tawilinsa na hakika ba. Wa tamassaka bima la yutamassaku bihi, kuma yayi riko da abin da ba a yin riko da shi, liyuhdhara min al-ibtida'i fihi bihi fima akhta fihi, domin a tsoratar daga koyi da shi a cikin kuskuren da ya auka cikinsa. Wa qad ajma'a al-ulama'u, Ibn Rajab al-Hanbali Allah maɗaukaki ya ji kansa yake cewa kuma malamai, kuma hakika malamai sun yi ijma'i ala jawazi zalika aidan, sun yi ijma'i akan halascin haka, sun yi ijma'i akan halascin haka. ولهذا تجد في كتبهم المصنفة في أنواع العلوم, saboda haka ne ma zaka gani a cikin littattafansu da suka sannafa a cikin nau'uka mabambanta a shari'iyya, a cikin nau'uka mabambanta na shari'a, min at-tafsiri, na daga cikin littattafan tafsiri, wa shuruhil hadith, da kuma sharhohin hadisi, wal fiqh, da kuma fiqh, wa ikhtilafil ulama, da kuma rubuce da suka yi akan sabanin malamai, wa ghairi zalika, da ma wasu wa'annan, mumtali'atan min al munadarati, cike rubuce-rubucen malamai suke da ainihin cin musu manufa a ce wane yayi ba daidai ba kuma daidai shine kaza. To wanda yake da ido akan littattafai na malamai ma'abota ilimi, a ma'abota ilimi wanda suka ɗauki amana ta yada addinin Allah da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za a ga wannan abu cike yake a cikin littattafansu. Wa raddu aqwala man tud'afu aqwaluhu min a'immati salaf wal khalaf min as-sahabati wat tabi'in wa man ba'dahum, kuma sun yi martanin maganganun duk wanda ake martanin maganganunsa na daga cikin jagororin magabata da kuma waɗanda suka zo daga bayansu na daga sahabbai da kuma tabi'ai da kuma wanda suka zo daga bayansu. Walam yatruk zalika ahadun min ahli ilmi, kuma babu ɗaya daga cikin ma'abota ilimi da ya bar hakan. Manufa malamai gabaki ɗaya sun haɗu akan halascin bayyana kuskuren wanda ya kuskure da kuma bayyana a gazawa na tawilin wanda ya yi tawili da bayyana cewa ga tawili na gaskiya. Almuhim, faɗansa cewa wai ba za a yi martanin tawili ba, wannan magana ce ta jahilci, ba ta da alaƙa da ilimi ko ta kusa ko ta nesa. Amma abin sani kaɗai, wayannan wayanda suke sanye da riga ta malinta suna yin haka ne domin su yi haɗin kai da 'yan bid'a. Domin su yi haɗin kai da 'yan bid'a, wanda kuma in dai ana yin martanin bid'o'i to ba za a taɓa haɗa kai da 'yan bid'a ba. Wannan shine abin da ke ciki kenan. Sa'an nan kuma faɗin wancan cewa wai bidiyoyi nawa ne a cikin Kano? Bidiyoyi nawa ne a cikin Kano? Sai maulidi, sai wanda yayi maulidi shine kaɗai za mu martani. A'a, ba haka ba ne. Ahlus sunna wal jama'a tun da can har zuwa yanzu suna yin martani akan bid'o'i na magana da na aiki da na kudiri, suna yin martanin, kuma wannan yana daga cikin alamomin da ake gane Ahlus sunna wal jama'a. To ka ce idan mutane sun tsayo suna yin raddi ga bid'ar maulidi, kai ina raddojin naka akan sauran bidiyoyin da ake yi? To kenan kai ma ana son a ga raddojin da kake yi akan bidiyoyi. Kai dama kawai kana son ka muzanta wa Ahlus sunna ne, ka bata surar Ahlus sunna, kuma ka bayyanar da tausayinka ga bid'a, ka bayyanar da tausayinka ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana kaiwa zuwa ga wuta. Allah maɗaukaki muke roko ya ba mu kariya daga aukawa cikin talalabiya, Kuma ya yafe mana kusakuranmu, magabatanmu waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah Maɗaukaki gafarta musu kuma ya yafe kurakuransu, ya shigar da mu, ya haɗa mu da su da fuskokinsu a cikin gidan aljanna maɗaukakiya, ya haɗa mu gabaki ɗaya a cikin aljanna ta alfirdaus, kuma ya dawo da hankalin mutanenmu zuwa ga riko da sunna da makale mata da kuma rashin girmama maganar duk wanda ya saba ma daidai, ko da ya kira kansa cewa shi Ahlus sunna ne, saboda ita daidai shine wajibi a karɓe ta, sannan kuma kuskure shine wajibi a yi martaninsa. Yake cewa wai a Sheikh Hamid Al-Faqi, a Sheikh Hamid bi Al-Faqi yana daga cikin masu tsananin sunna. To ai
To su Hamid Faqi, Imam Ahmad ibn ma ansar sunna na Madina, suke da zafin sunna a Madina, suka ce a'a, ba haka nan ba ne. An fahimta?
A'a, Dr. Ahmad Bamba. A'a, ba Ahmad Faki shi kadai ne suke da zafin sunna suka ce bai da kyau ba. Ai mun karanta maganganun malamai, malamai ko guda 100 za a kawo maka. Eh, ba Ahmad, ba Hamid Faki, eh, ba Hamid Faki kadai ba ne suka ce maulidi bai da kyau ba. Ba su kadai ba ne malam, ba su kadai ba ne. To ai tsananin riko da sunna abin yabo ne. Tsananin riko da sunna abin yabo ne. Ka je ka duba tarjama ta malaman musulunci daga jagorori, za ka ji an ce maka wa kana shadidan ala ahli al-irja, wa kana shadidan ala al-murji'a, wa kana shadidan ala al-jahmiyya, wa kana shadidan ala al-qadariyya. Zaka ji aka zo ana yaban malami, daga cikin yaban da malamai suka yi masa sai ka ji an ce ai ya kasance yana yin tsanani akan wayannan kungiyoyi da suka kasance na karkata na zamanin su. To haka ma Ahlus sunna wal jama'a wayanda suka kasance akan tafarkokin wayannan na bayan na gaban wayanda suka zo daga bayan su, to dole sai su ma su sunfanta da wannan, sannan za su zama Ahlus sunna na gaskiya. A inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
ما حكم